Fa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump fa yayi kace-kace a yayin furcin shi na ranar rantsuwa, kuma har yanzu duk inda ka zagaya shi yake trending. Kafin na ce muku abin da Donald Trump ya faɗa, ga wanda ba sani ba, yau ɗin aka yi bikin rantsar da Donald Trump. Kamar ta gani nan shi ne Donald Trump da shi da mataimakin shi, a nan ɓangaren kuma Joe Biden da Kamala Harris, ma'ana waɗanda za su sauka kenan. Wani yaran na bayan Donald Trump fa shine ɗan gidan Donald Trump, wanda mutane suka ce fa shine ya sa baki aka rana TikTok, domin shi ma yana TikTok. Abin farko da Donald Trump ya ce fa shine ba zai ƙara yarda da wani jinsi da ɗan adam. Ko dai ka zaɓi ka zama namiji ko kuma ka zaɓi ka zama mace, in ba mace ba, in ba namiji, bai yarda da kowane jinsi ba. Wasu akwai wanda za a haifa a matsayin maza su ce sun koma mata, ko kuma wanda za a haifa a matsayin mata su ce sun koma maza, to ya ce bai yarda da su ba. Na biyu kuma ya magana akan baƙi, wato 'yan gudun hijira. Ya yi magana akai da zai mai da 'yan gudun hijira da suka siyo ba a isa ka'ida ba, sannan kuma zai ƙara tsauraran matakai akan boda ɗin Amerika. Abu na gaba, Trump ya ce ɗaya daga cikin ƙudurin gwamnatin shi ba shine wanzar da zaman lafiya a duniya, domin kamar yadda aka samu zaman lafiya tsakanin Israel da Palestine kafin ma ya hau mulki, to haka yake so a samu da zaman lafiya a duk duniya.
My proudest legacy will be that of a peacemaker and unifier. That's what I want to be, a peacemaker and a unifier. I'm pleased to say that as of yesterday, one day before I assumed office, the hostages in the Middle East are coming back home to their families.
Kowa ya miƙe ya tafa masa rap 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 rap. Kaɗan daga cikin abin da ya faɗa kenan. Kaɗan daga cikin manyan manyan mutanen da suka halarci wannan taron fa akwai shugaban Amazon, shugaban Chat mai Chat GPT, masu TikTok, masu Apple, Jeff Bezos, masu Amazon, ga sunan dai Meta da kuma Elon Musk, ga shi nan Tesla da Twitter. A nan kuma shine sanda yake cewa fa shi gender biyu ya sani, mace ko namiji. Ba za ku ji da kunnen ku.
Policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Mace ko namiji. A ƙarshe Donald Trump ya miƙa lambar ya godiya, ko in ce ya gode wa 'yan America, 'yan African America, ba da ku ji da kunnen ku, a bisa gudunmuwar da suka bayar lokacin kamfen ɗin shi. Bara ku ji.
Women, African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans, urban, suburban, rural, and very importantly, we had a powerful win in all seven swing states, and the popular vote, we won by millions of people. To the Black and Hispanic communities, I want to thank you for the tremendous outpouring of love and trust that you have shown me with your vote. We set records, and I will not forget it. I've heard your voices in the campaign, and I look forward to working with you in the years to come. Today is Martin Luther King Day, and his honor, this will be a great honor, but in his honor, we will strive together to make his dream a reality. We will make his dream come true.
To ba abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin ƙudurin Donald Trump ya zo daidai da ƙudurin ku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.